Bonsa to Yusuf. Bonsa, bonsa, bonsa. Wala Yusuf. Bonsa. Bonsa.
Kalma guda biyu suna magana kan mutum biyu. Menene so? Menene ƙauna? Menene so? Menene ƙauna? Wanda bayi so yana bani tausayi, wanda bayi so bashi da ra'ayi. In ya ɗau zafi hewa za ya sa ya yo sanyi. In yana magana shi ne yake sakin layi. An ce so cuta ne, ni ko na ƙaryata. Tunda bai samin ba, ya za a yi na gazgata. Gashi yau na fada kuma ba ni san fita. Farin ciki ta sami, ta sani shakata. Wanda bayin so, bayin so, bayin ƙauna. Wanda bayi ƙauna, bayi ƙauna, bayin so. To ƙauna mecece, menene take sawa? Ko ita mumina ce, ba ta yin cutarwa? Ko kwaso ku karaina da kuke taɓatawa. Ko kwaso ku karaina da kuke taɓatawa. Idan so cuta ne, wai menene magani? Allah baya cuta sai ya yi magani. To yanzu ga cuta ga kuma magani. Idan so cuta ne, ƙauna ce magani. Menene so? Menene ƙauna? Menene so? Menene ƙauna?
Gaskiya ina ganin ya kamata
Tunda na riga mun ga BP na ta yayi normal, ke dai kawai abu ɗaya za ku yi. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali, ki sa zuciyarki, saboda shi irin wannan abu gaskiya.
Ya ta rage tunani, saboda tunani na da matsala da ke ganin sa a rayuwa. Kusan rabi shi ke haifar da wasu abubuwa. In dai mutum yana sa kansa tunani, ƙaramin abu sai zo zame ma. Ta yi haƙuri, ta sa nadama. Ya kamata zuciyarki.
Hello? Wallahi kin gan mana a asibiti, Halima ce ba lafiya. A'a, ba sai kun zo ba, an ma sallame mu. Yanzu za mu zo, jikin nata yayi sauƙi. To shikenan, kar ku damu.
Ok, to. Ki yi haƙuri, ki nuna mata da Allah ta riƙa kwantar da hankalinta, saboda shi rabin yawan tashin hankali yana jawo wasu affecting da wasu cututtuka da dama. In kana da ƙaramin cuta zai iya yin increasing ya ƙaru. A riƙa kwantar mata da hankali da Allah, ke ma ko a gida haka a riƙa tattausa mata, a riƙa nuna mata da Allah, shine kawai magana. Na gode, sai ki zan koma ofis.
Bilkisu, wallahi wallahi wannan shine Habib.
Habib kuma?
Kawai ya daina sona ne.
Shi fa wannan sunan shi Yusuf. Kuma fa shi bai taɓa zuwa ƙauye ba matin da yake. Ko ka taɓa zuwa ƙauye ne?
Ni wallahi ban fahimce ki ba, Halimatu. Ban gane maganar da ke ba. Habibu kuma? Wani Habibu?
Habib, me na maka? Na cancanta wannan hukunci daga gare ka. Ka san halin da na shiga kuwa.
Wai me take nufi ne?
Tana da damuwa ne kawai, ƙyale ta. Mu tafi gida kawai. Dan Allah.
Mafari, so mafari, so mafari, so mafarin wanke zuciya. Ki daina kuka yarinya, mai san nan kan hanya, zai zo gare ki ya shirya. So mafari. Kin ga so yana sanya kuka, shi yake sa fishi ya sauka.
Wai kin ce kin tabbata ba shi ba ne. Yau tun da ba shi ba ne shi kenan, ki ƙoƙarin ki gane.
Yau fa tusa ta ƙure ku. Ai ba da mun gaji. Gafara sa. Ya za ku mai da mu sai ka ce yara kamar mu san abu da ake ba. Yaron nan shi ne, an ce shi ne, ka ce ba shi ne.
Wallahi Alhaji, ba abin da nake, ba abin da nake, waya kawai nake amsawa. Alhaji, wallahi ita kanta yarinyar nan har gaban iyayen yaron nan suka je suka tabbatar mata cewa ba yaron nan ba ne, ba shi ba ne, wancan ya mutu.
Wallahi idan baka fito kan gaskiya kai ga mana da sa Kurmanu ya shaƙe mana kai.
Ha Alhaji, dan Allah ku ya dan Allah ka ku kashe ni, dan Allah, dan Allah, dan Allah Alhaji. Ni duk goyon bayan da kuke nema akan wannan zan ba ku. Dan Allah Alhaji.
Idan haka ne kana son haka, kira ta, ai ga waya ta, kana da waya, ka kira ta shi daga bakin ta ko wannan magana a riƙe gurin.
To. Halima, dan Allah yaron nan mai kama da Habibu ɗin nan ba sai da kuka je har gaban iyaye.
Kai kai kai, ka da munafuci, kashe kashe kashe.
To
Ta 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 ka gudan. Bari ga maka wani magana. A gaya mata ta san yadda za ta yi, ta lallaɓo shi ta zo da shi. Ka yi da wani.
za a yi haka.
Wallahi idan ba kawo shi mun gan shi da idon mu ba. Wallahi za ka bi shi.
To shi dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka dan Allah ka kuka je.
A can kiwo ma ku je.
Duk abin da kuke buƙata akan wannan maganar ni zan ba ku haɗin kai dan Allah.
Za ta zo da shi.
Za ta zo, za ta zo dan Allah.
Mu ba ka.
To.
Wallahi in faɗa miki. Wallahi fa, ko ke fa, yanzu biki fi jin daɗin rayuwarki ba, amma da Habib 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 kai. Bacci nake ji, barin jin ɗan kishin gida.
Ok, to ni dai ina nan. Am yawa. Dama ina so in tambaye ki, bana ganin Yusuf kwana biyu baya zuwa nan.
To ai ke ce Sila, saboda ke daina zuwa. Amma dai muna waya da shi. Duk lokacin da muka yi waya yana ce min in gaishe da ke.
Dama ina so idan na gan shi in ce mai ya haƙuri.
Ah, lallai kin samu lafiya. To amma me yasa ranar da muka wuce ta layin gidansu biki ce mu shiga ba?
Ke kuma kawai sai mu kama mai shiga musu cikin gida. A'a.
Ke dai har yanzu kina nan da halinki. Bari na je na kwana.
Malam.
Laure?
Malam, wai me yake damunka? Na lura malam tun bayan tafiya yarinyar nan baka da walwala da farin ciki. Ko waya ta yi baka so.
Laure kenan. Yaya za a ce ba ni da walwala da farin ciki? Kin kuma sani fa yarinyar nan ya ce guda ɗaya jini na wadda nake ƙauna. Amma a ce ba na walwala? Haba.
To,
Da dai Allah ya sa hankalinta ya kwanta a can ɗin, to ni ina ganin sai ta yi tsamanta a can.
To, malam, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin. To kin gani zan ma fita.
To, malam, abincin fa?
Abincin nan ki bar shi sai na dawo tukuna, kin ji?
A'a, Yusuf.
Mom.
Wai da ta ba?
Mom. Wallahi mom, jikina ne sai an kalli yau gaba ɗaya na rasa me ke damuna.
To. Dama na sa doya a wuta. Kaga in ta dahu sai ka daka min sakwara.
Dakon sakwara fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To ai dakon sakwara naku ne na mata ma. Amma fa zan iya fa. A bani in gani.
To ai shi kenan. Sai ka ce ka samo mana sirika?
Mom, me kika gani ne?
To ni gani na yi kamar ka je kudu ka samo mana sirika.
Haba mom, kudu fa kika ce mom. Haba mom. Ga mata nan a arewa masu kyau masu addini mom. Haba, kudu? Haba mom.
To shi kenan. Na ji yanzu kana so ka ce min dai ka samo mana sirika. Domin duk na lura da take-takenka a gidan nan kwana biyu. Ka samo mana sirika ko?
Wallahi ƙauye ce. Wallahi yanayin. Amma matsalar ta cika tsoro ne mom. Akwai ta tsoron mutane.
To ai ka san tsoro ne Yusuf. Ni na yadda da wannan tsoron da ta yi. Tsoro wajibi ne a wannan zamanin? A'a, ba maganan goyon baya ba ne ba, wannan dai gaskiya ne. Tsoro wajibi.
Amma mom, kin san meye matsala? Duk yadda zan yi ta kula ni. Mom ba ta son kula ni. Ba ta son kula ni. Na rasa me yasa. Amma mom, gaskiya na san dabaran da zan yi. Zan kira Bilkisu. Zan yi mata ƙaryan ba ni da lafiya. Na san Bilkisu ba za ta zo nan ba tare da ita ba.
Ƙaryan baka da lafiya. To ni ku har in kai ƙaryar rashin lafiya, ni kuma sai na tona maka asiri.
Haba mom. Haba mom, dan Allah mom.
Ai ya zama dole in tona maka asiri. Ka ɗauki cuta kai ƙaryata a rayuwarka har in baka ko canza ba. Ƙaryan dai rashin lafiya sai ko na tona maka asiri.
Haba mom. Ko da yake mom ma jiki.
A haka ka ce?
Insha Allahu zan samu nasara mom.
To shikenan, ni kuma sai na tona ma asiri in dai baka canza ba.
In ba haka ba in ta zama a cikin gida ba. Hello? Hello Bilkisu? Wallahi kin ganni nan. Ina kwance wallahi. Ba na jin daɗi. Na rasa me ke damuna.
A'a, subhanallahi. Yanzu rashin lafiyar taka har ka kai haka baka gani?
Eh, da farko dai na ɗauka zazzaɓi ne. Amma kuma gashi yanzu har da ciwon kai, kuma ciwon kai mai zafi. Wayyo kaina. Wayyo kaina.
To ka je asibiti? To gaskiya ka dinga shan magungunanka akan lokaci. Insha Allahu za mu zo mu duba ka. Da ni da Halimatu ma za mu zo.
Yauwa za ku zo? Ya dai kamata gaskiya.
Halimatu ma ta ce tana maka sannu. Ahan, Allah ya baka lafiya, sai mun zo.
To shi kenan.
Haka muka yi da ke zan je, ba inda zan je.
A matsayina da wadda ta isa ta ari bakinki ta ci miki albasa. Ke ba ma wannan ba. Mun riga mun gama magana da shi. Za mu je da ni da ke mu duba shi.
Kawai daga mutum baya da lafiya shikenan sai a kwasa jiki mu je? A gaskiya ni dai ba zan je ba.
To yaya, kin yi shiru zaki ɗin?
Shikenan to.
Momi na. Bara in tashi in je in dawo.
Kamar ya, an ce mun babu inda za ka je.
Mom, kin manta ne? Yau ina da manya-manyan baƙi da za su zo.
To.
Yanzu haka ina so ne wai da in je in shirya kar su zo su same ni a haka saboda in yi wanka in fito fes-fes.
Gayu ba a san makwancinku ba.
Haba ma, ke kin sani wallahi ma. Ko 'yar shugaban ƙasa wallahi ba zan tsoraci wai ta zo ta ga wai makwanci na ba. Haba, me babu a makwanci na?
Babban magana.
Assalamu alaikum.
A a a a.
Sallama ko?
Mami, manyan baƙin mu.
Wa alaikum assalam.
Bismillah. Ga guri. A'a, su Balkisu. A'a, Salimatu.
Lafiya ƙalau Bilkisu, ina wuni? Ya gida? A'a. To, ke ce Halimatu? Lalle kan sannun ku.
Ya mai jiki?
Sannun ku.
Amma na ga kamar ɗazu ba da kai muka yi waya ba. Kana magana da ƙyar da ƙyar. Amma yanzu jibi ka da confidence ɗinka?
Sauƙi na ji, kin san abin na Allah ne.
Anya Yusuf, ni fa da na ganka yanzu ko wallahi ban yarda baka da lafiya ba. Jibi kafa babu wani sainin na ciwo a jikinka.
Mom, ni ba ki ga koya jiki bata ce min ba, shi yasa nake ce mata 'yar ƙauye.
Eh mana, gani ta yi kaji sauƙi ai shi yasa ko? Bari in je in ɗan ɗora muku ko taliya ce ta ɗan ɓararraka kuɗanci ko?
Mu da muka zo
Ya zama dole. Ya zama dole a muku abinci haba.
Kai Yusuf, anya, ni fa da na ganka yanzu ban yarda baka da lafiya ba. Jibi kafa babu wani sainin na rashin lafiya a jikinka.
Kawai dai ne muku ne kawai, yanzu ba gashi kun zo kun sada zumunci ba.
Sannu momi, mun baki da aiki.
Wallahi ba komai. Wash Allah na.
Ah, mom, ai da kin bari wallahi da ni na je ma ne masu girki. Special mai daɗi.
Kai har wani iya girki kai?
Mom, kin ji ta. To ni nan da kike gani na fi ki iya girki. Idan ba.
So mafari, so mafari, so mafari, so mafari.
To idan ba
Dan amsa ma Halima.
Ki daina kuka yarinya.
Kin ga Halimatu. Ki saki jikinki kamar nan aka haife ki, kin ji ko?
Mami, dama shi ne yake tsokana na sai dinka ce mu ɗan ƙauye. To shi ne ma nake so in san sunan ƙauyen su don in dinga tsokanar shi.
To ai baki san wani abu ba. Yusuf ba su da ƙauye ai. Kuma da suna da ƙauye sai na faɗa miki ƙauyensu domin ki dinga ki ma tsokanan shi.
Kin tambaya kin ji ko?
Ƙauyensu kenan.
Farin ciki ya riske ka so mafari.
Ina ba ku kuna ta jira na ko?
A'a, babu wani jira. Hira ma kin ga muke ta sha abunmu. Sai dai ita Halimatu ta ƙi sakin jikinta.
Assalamu alaikum.
Ah,
Na'am. Lafiya lau.
Dadi, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina yini?
Ina gajiya. Su wane ne?
Dad, ai su Bilkisu ne da ƙawanta Halimatu.
To, masha Allah. An bullo gurin mutumin kenan ko Bilki? Eh? To babu komai, ya yi daidai. In za su tafi
Barkara so mafari shi ne ya haifar gani ki gashi ya gagara. Yaushe ne za mu gana masoyiya?
Wai meye makasudin cewa mu zo nan? Me kike so kuma ki gaya min?
Magana nake so mu yi mai muhimmanci, amma sai ka mun alƙawarin za ka ɗauka.
Halimatu, na yi miki alƙawarin kowane irin abu ne zan cika maki.
Ba wani abu ba ne illa ƙauyenmu nake so mu je.
Ƙauye? Ƙauye kuma kika ce?
Yusuf, in dai ka mun abun nan, ka gama mun komai a rayuwana. Ka dai ce ka mun alƙawari.
Eh to, Halimatu, tabbas ne miki alƙawari, amma ƙauye?
Alƙawari shi fa kaya ne.
To shikenan Halimatu. Insha Allahu zan yi dukkan mai yiwa in shawo dad da momina.
Saboda ina ce musu akwai mai kama da Habib ba sa yadda. To shi yasa nake so mu je in tabbatar musu da kai ɗin nan. Sai kuma wani alfarma da nake so ka mun. Idan mun je ƙauyen nan da iyayen Habib da abokansa, kar ka nuna musu cewa ba kai ba ne Habib. Duk yanda kawai aka ce maka, ka yarda a matsayin kai ne Habib. Don Allah dai.
Shikenan? Na yi miki alƙawari.
Na gode sosai.
Halimatu.
Malam, Malam, ikon Allah, Malam, wai me yake faruwa ne? Tun a ɗaki sai tambaya ka nake malam. Baka ce mun komai ba.
Kai. Laure, kin ga akwai babban matsala fa da take tasowa. Yaron nan mai kama da Habib, idan ya shigo garin nan za su kashe shi.
Su waye za su kashe shi malam? Me ya musu? Shi da yake baƙo?
Kin ga, duk ba lokaci ne na tambaye tambaye ba. Shiga ɗaki ki ɗauko min kayan nan, birni zan tafi.
To.
Ki je mana.
To malam.
Ba ni da lokaci.
‘Yar uwa, ki yi haƙuri. Kin ga ba wani daɗewa zan yi ba, kuma na yi kewan su mama da su Kulu da baba. Kin ga sati ɗaya kawai zan yi.
Ya na iya da ke tunda sawun giwa ya take na raƙumi. Amma kuma da kin yi haƙuri idan daɗi ya zo, kin ga sai ya kai mu gaba ɗaya, ko kuwa?
A'a, kin ga gwamma tun da na riga da na shirya tafiyan nan kawai in tafi. Sati ɗaya kawai zan yi kamar yadda na gaya miki. Kin ji?
Ba komai, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ki lafiya.
To shi ne dai. Ina ganin abin da za a yi. Ka yi ƙoƙari ɗin. Ka je, amma ni hanyar Kaduna ce tana ban tsoro yanzu. Yanayin yadda harkar tsaron nan ta tafi a hanyar Kaduna nan. Baya ga wannan ga kuma gyaran hanyar nan da ake, hannu ɗaya ake bi, akwai haɗarurruka da yawa. To don me kana zaune kawai ka rinka samu ana buga ma wayar wadda ta tashin hankali ana ɗaga ma hankali. Ko ba ka wani shi yasa kika ga ban amince da tafiyar tasa. Kuma kai da zaka ji ni da sai ka haƙura tafiyar nan. Ba dole ba ne.
Mom, Daddy ba fa a mota ma za mu je ba. A motan abokina Lukman za mu je. Ni kaina ina tsoron hanyar Kaduna nan. Mom, don Allah ki sa baki mom.
Kaga Alhaji, yaron nan tun ɗaya bikin yake ta neman alfarma a gari. Da ka
Shi ne waliyin? Shi zai ɗaura auren?
ba wali ba ne, amma shine babban abokin ango a gurin bikin nan.
Lukman ya iya tuƙi, a hankali yake tafiya.
Ka ga ba na son naci. Idan za ku tashi da wuri, a asibanci zamana cewa magariba kana gida, to na yarda. Amma idan dai ba haka ba, to ban yarda ba.
Na yarda da in Allah ya yarda da wuri zan je in dawo Dad.
To shi ke.
Yau.
Ni zan wuce.
To shikenan.
Alo?
Za ka yi mai godiya ko?
Eh, ina jin ka. Na?
To na gode.
To Alhaji.
To.